Falalan sauraron sallah ko jiran sallah. Bayan ka yi sallah ka jira sallah, ka yi nafila ka jira farilla, ko ka yi farilla ka jira farilla. Hadisi na farko, an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala: لا يزال أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه لا يمنعه أن ينقلب إلى أهله إلا الصلاة. متفق عليه. Wannan hadisin daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalu ahadukum fi salatin, ɗayanku ba zai gushe ba yana cikin sallah, wato yana cikin samun ladan sallah, ma damati salatu tahbisuhu, matikan sallan ne take tsare shi. Ma'ana ya zauna a masallaci yana jiran sallah, ba abinda ya zaunar da shi face jiran sallah, to za a dinga rubuta masa ladan kamar yana sallah har ya shiga sallan da ke gaba. La yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi, ba abin da zai hana shi ya juya ya koma wajen iyalansa illa sala, sai dai sallah kawai. Ma'ana ba wani uzuri ne ya tsare shi a masallacin ba, sallan ce kawai yake jira. To idan yana da wannan, to tabbas za a dinga rubuta masa ladan sallah. Wato wannan dole sai ya zama niyyarsa a zuciyarsa jiran sallah ne, ba wata sungulla ne ta kawo shi masallaci ba. Amma idan ya sa wata niyyan daban a cikin jiran sallan, yana jiran sallan kuma yana jiran wani abu daban a masallaci, kamar a ce za a riba sadaka a masallacin, ko za a riba wani kyauta ko wani tallafi, to sai ya zo ya zauna, ya zo da wuri domin ya jira in an yi sallah ya samu wannan tallafin, to wannan bai zai samu wannan ladan ba, zai samu ladan dai ya yi sallah a masallacin. Ko kuma ya zo ya gana da wani ne a masallacin, wani mutum ne wanda in ba ka tare shi a masallaci ba, ba za ka gana da shi ba, sai ka zo don ku yi sallah tare a masallaci ka gana da shi, to wannan ba ka samu wannan ladan sallan ba. Ka je ka samu dama ne na jiran wannan mutumin kawai, ladan sallan ka kuma sai ka shiga sallah. Saboda la thawaba illa bin niyya, ba baka lada sai da niyya. To niyyanka ba jiran sallan ba ne, shi yasa ce la yamna'uhu min an yanqaliba ila ahlihi illa as-salah, ya zama ba abin da ya hana shi fita daga masallacin sai sallah kawai, jiran sallah. Da yayi sallan kuma bukatarsa ta biya zai tafi.